Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci majalisar tarayya kan ta amince masa da ƙwarya-ƙwaryar kasafi na ƙarin kuɗi da suka haura naira tiriliyan 2 da nufin cike giɓin ƙarin albashi ga ma'aikatan gwamnatin tarayya da kuma wani ɓangare na magance matsalar tsaro. Biyo bayan shawarwarin da ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya bayar domin gyattawa demokuraɗiyyar Najeriya sahu. Masana a fannin kimiyyar siyasa sun gano tarin kurakurai cikin kunshin bayanan na Wazirin Adamawa, wanda suka ce amfani da su a ƙasar tamkar yi wa demokuraɗiyya ƙamshin mutuwa ne. Tsohon shugaban jam'iyyar NNPP Farfesa Rufai Ahmad Alkali ya dankufar da kwandon kayan marmari tare da ɗaukar tsintsiya ta hanyar yin sauyin sheka cikin jam'iyyar APC. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Cikin wani ƙwarya-ƙwaryar ƙunshin kasafin kuɗi na shekarar 2023 da muke ciki, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci majalisar tarayya kan ta amince masa da kashe kuɗi har naira tiriliyan 2 da miliyan 176,791,286 da naira 33, wanda ake sa ran za a kashe wajen cike giɓin ƙarin albashin da aka yi wa ma'aikatan gwamnatin tarayya cikin wannan shekara. Sai kuma wani ɓangare na kasan kuɗin da ake sa ran za a kashe a fannin tsaron ƙasar nan. Tun gabanin wannan amincewa dai, wato a Litinin nan da ta gabata, sai da ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki Atiku Bagudu, bayan kammala taron majalisar zartarwa, ya shaidawa manema labarai da ke fadar Villa cewa ƙari kan kasafin kuɗin ya zame musu tilas duba da wata buƙatar gaggawa da ta taso, ciki har da buƙatar kashe naira miliyan 605,000 da za a yi amfani da su wajen magance matsalar tsaro. Tuni dai wannan ƙuduri ya tsallake karatu na biyu a zauren majalisar, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Wannan dai wani batu ne da ke zuwa lokacin da jawaban tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ke ci gaba da shan fassara a matakai daban-daban. Jawabai ne da wazirin na Adamawa tun bayan fatali da buƙatarsa da kotun koli ta yi a karan farko ya bayyana matsayinsa kan wancan hukunci, tare da ba da waɗansu shawarwari da yake da yaƙinin za su taimaka wajen ci gaban demokuraɗiyyar wannan ƙasa. Ba wai ga mabiya ko 'ya'yan jam'iyyar PDP da Atiku ya yi wa takara ba, hatta jam'iyyar Labour da ta sa Lewa Peter Obi takarar shugabancin ƙasar. Ta bakin sakataren yaɗa labaranta Dr. Tanko Yunusa ya nuna gamsuwa kan ƙudurorin da Atiku ya bujiro da su na gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa da ma waɗansu hanyoyi na gudanar da babban zaɓen da suke ganin kurakuran da aka samu a ciki ne ma ya zame musu sila na abin da aka gani a zaɓe da kuma shari'ar da aka fafata tsakaninsu da jam'iyya mai mulki ta APC.
Wannan shawarwari dama can suna can a ƙasa, da yawan mutane suna ganin babu adalci wa duk wani yanki da ya karɓi shugabancin ƙasar Najeriya. Amma tun da abin ya kasance hakan nan, za mu goyi bayan hakan nan saboda a samu zaman lafiya a Najeriya. A namu tunanin, idan aka ce shekara 6, za mu samu kamar irin abin da muka samu a yanzu. Ya zama da cewar wanda ake tababa a kansa amma yana da ƙarfin ya sake dakule mutane, ya amfani da kotunan mu ko kuma hukumar zaɓe ya saye su. Mu a ganin mu wannan shekara 6n bai dace ba. A maganin cewar watakila tsarin kundin mulki, wannan mun yadda da shi 100 bisa kan 100, domin a yanzu da ake ciki yanzu nan an riƙe Najeriya gaba ɗaya, mutum ɗaya ya riƙe Najeriya. Ba ka iya tafiya gurin kotu ka tabbatar watakila za a maka shari'a ko kuma aka mata adalci tsakani da Allah. Ya kamata a yi gyara. Mutum ɗaya tilo zai iya yin abubuwan da ya ga dama, shi kuma mutane kuma su fito su ba shi goyon baya, domin me yasa? Ya riga ya biya su.
Yayin da Dr. Tanko Yunusa ke shaida wa sashen Hausa na BBC tabbacin goyon bayan jam'iyyar Labour kan kalaman Atiku Abubakar. Ita kuwa jam'iyyar APC a nata ɓangaren na ganin ba komai ya sanya Atiku Abubakar fitar da waccan matsaya ba face magagin faɗuwa zaɓe, wanda a cewar Malam Bala Ibrahim da ke magana da yawun jam'iyya mai mulkin, Atikun ya makaro domin kamata ya yi a ce an jiyo shi yana ba da waɗannan shawarwari tun ma gabanin a kai ga shiga zaɓe, ba sai da ya sha kayi ba.
Shi kayayyen ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen shugaban ƙasa, Atiku Abubakar, shin magana ce saboda fushin kaye ko magana yayi na domin a yi gyara? In yayi ne kawai domin shi bai samu biyan buƙata ba, don haka kowa ma kada ya samu biyan buƙata, ba za a ɗauki wannan shawara tasa da mahimmanci ba. Idan har da gaske shawarar take, to ai kamata ya ba da ita tun kan a yi ma zaɓen. Karɓa karɓa da ake na shugaban ƙasa, ai shiya shiya ake zagayawa da shi, kuma a karɓa karɓan da ake yi babu yadda za a ce da shugaba da mataimaki su fito daga shiya guda. Meye kuma wani abu sabo da za a zo a yi?
Malam Bala Ibrahim kenan, sakataren yada labarai na jam'iyyar APC mai mulkin wannan ƙasa. Sai dai kuma masana a fannin siyasar na ganin kaf cikin shawarwarin da Wazirin Adamawan ya bayar babu yadda za a ce babu na ɗauka. Domin a cewar Farfesa Kamil Sani Fagge, cikin batutuwan da ya gamsu da su cikin kalaman na Atiku, har da maganar a dinga kammala shari'o'in zaɓe tun kafin a kai ga rantsar da wanda ya nasara.
Kamar na farko, yadda ya maganar cewa kamata yi a ringa yanke hukuncin zaɓe kafin a rantsar da wanda ya ci. To wannan a gaskiya abu ne wanda in aka samo bakin zaren zai taimaka sosai, domin ta yin haka ba mutum ba zai amfani da ƙarfin kujerarsa ba ya juya akalar ita shari'a ɗin. Don haka a yi tun kafin a ce an rantsar da mutum, wannan zai inganta yadda tsarin shari'a yake kuma zai inganta tsarin demokradiyya. Sannan abu na biyu da wanda ya ba da shawara wanda zai taimaka wa tsarin shine cewa cancantar mutum, a ba ita hukumar zaɓe dama ta tantance cancantar shi, misali kamar na takaddun ilimi da daidai abubuwan da suka shafi mutum ya cancanta ya tsaya ko bai cancanta ba tun kafin ma a yi zaɓen cikin gida. To wannan ma kaga zai rage irin wannan kace na ce, domin ba sai mutum ya ci zaɓe ba kuma a zo ana tolan silili, mutane suna zuwa ƙararraki ba gaira ba dalili, ƙararrakin wasu su ɗau tsawon lokaci, wasu kuma kaga abin da mutane suka zaɓa daga ƙarshe ba shi za a ba su ba saboda irin wa'annan ƙararraki da ake ta kaiwa. Don haka a tantance ɗin ma wanda ya cancanta ya tsaya, a tabbatar shi da su suka tsaya, sannan mutane su zaɓi wanda suke so. Sannan kuma wani abin da shi ma ya faɗa wanda in aka kalle shi zai ƙara inganta zaɓe shine batun da ya cewa dokoki na zaɓe da wanda aka yarda da su, to ya zamanto ita hukumar zaɓe ita ce take da wuƙa da nama na zartarwa. Sannan kuma dokokin da aka bayar, misali na a ce a amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa wajen aika saƙo, to duk wa'annan ya zamanto an tilasta su, ita hukumar zaɓe ta yi haka. To wa'annan suna kaɗan daga cikin abin da za a ce za su inganta zaɓe a cikin shawarwarin da ya bayar.
Ba iya nan Farfesa Kamil Sani Fagen ya tsaya ba, a biyo mu cikin shirin domin jin ɓangarorin da shehin malamin ke ganin akwai jagwalgwalo cikin kunshin shawarwarin na Atiku. Amma kafin nan bari mu karkato da akalar shirin cikin siyasar Kano da aka ce babu mai iya mata sai ɗan kanan, inda dattawan jihar irin su Alhaji Gambo Abdullahi ɗan Fas ke bayyana takaicin yadda talaucin da aka kakaba wa mutane ke tasiri wajen zaɓen tumun dare, wanda ɗan saran ke fatan za a samu sauyi a zaɓukan gaba tunda dai kan mage ya riga ya waye.
Mun ga falalar zaɓen Abba, mun ga falalar zaɓen Kwankwaso, mun ga falalar zaɓen da muka yi a cikin 'yan majalisarmu na dattijai da majalisar tarayya da majalisar jiha. Wannan abu ne na alheri, shi sa muke kira ga jama'a a haɗa ƙarfi da ƙarfi, a haɗa kai, a tabbatar da cewar ana fito ana zaɓe. Da muna zaɓen an ce a zaɓi waɗancan ma, kai ka san ba ka iya zaɓar su ba. Amma saboda sun ƙaƙaba mutane talauci da rashin aikin yi, dole ake karɓar kuɗin su da zaɓen su da oman su da spaghetti ɗin su ake zaɓar su. Amma mun tabbatar yanzu kan wa ya waye, kuma yanzu za a ga ƙuri'a da za a zaɓa nan gaba ita ninkin ba ninkin abin da a gani saboda ayyukan gwamnatin jihar Kano da sanatocin mu da 'yan majalisar tarayya. Yanzu a sanatocin Najeriya kaf ba wanda ake magana sai sanatocin Kano, su ne Najeriya ma yanzu. Haka muna fatan wa sauran Kano mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mun zaɓi abin da muke so, mun fitar da abin da muke so.
Amma ta ina su jama'ar za su ci gaba da dafa muku, duba da ana ganin kamar akwai wasu abubuwan da kuka ga zai yi musu?
Yanzu duk abubuwan da ake a asibitocin nan da abubuwan da ake a makarantun nan da fitar da yara ɗalibai da ake digiri na biyu mutum Dubu da wani abu, da irin auren zawara nan, auren gata, da irin asibitocin da ake zuwa kaiwa fano'in firamare, ba abu na wasu da abokan ke Yusuf sai dai Allah ta albarka.
Amma wasu suna cewa ganin cewar akwai yiwuwar za ku iya fita ma daga gidan gwamnati ya sanya kuke wannan abun.
Duk mutum da cika hasara, an ce hasara ga mai rabo taki ne. Saboda haka shekara 8 ɗin nan Allah da Abbas ya yi ta, kuma Allah da Kwankwaso ya riƙe Najeriya. Najeriya ake haskakawa, ke nuna fitila ce ake haskakawa, a zaɓi Kwankwaso, a zaɓi Kwankwaso. Saboda haka ai magana ta ƙare yanzu insha Allah kowa ya gani gwamnoni ke cewa suke suna zuwa Kano suna ganin aikin alheri, suna zuwa suna koya su yi abin da za su yi. Saboda haka wannan abin alheri da ake yi kowa ya sani ba ɓoye ake yin sa ba. Saboda haka sun ce ba mu shekara 8 ba, ai bakin su bakin.
Alhaji Gambo Abdullahi Ɗanfas kenan, basaraken ɗan kasuwa da ke da rawar takawa a fagen siyasar wannan ƙasa. Har ma dai a sha'ani na siyasar nema wa kai makoma na a matsayin wani jigo ko matakin farko da mabiya ke fatan samu yayin cin kasuwar buƙata. Halin da ma'aikatar ƙasa ta samu kai a gwamnatin Abba Gida Gidan tun bayan su tale kwamishinanta bisa samunsa da laifin furta waɗansu kalamai. Wata jarabawa ce ƙwaya ɗaya tilo da Alhaji Mustapha Tinubu ke fatan ganin gwamnan ya yafe ta ko don ma farfado da martabar ma'aikatar daga yanayin da take ciki.
Mai girma gwamna, muna roƙo ma'aikatar ƙasar nan, mai girma gwamna, ta durƙushe. Mu kanmu da muke harkoki a gidan nan muna ta tiri-tiri, mu kanmu ya dai mu shiga mu fita. Taimaka a dawo da kwamishinan nan, bayan Allah nan ya ɗauko ayyuka, yana ta ziyarce-ziyarcen ayyuka na alkhairi. A duba wannan al'amari, ba kwamishina, ba famunan sakatare, ba daraktoci zakakurai irin su Ma'azu Yakubu ɗin nan, duk babu su. Mai girma gwamna, a taimaka a duba a farfado da wannan ma'aikatar ƙasa. Wannan ministry ta durƙushe, babu wani abu da yake ayyuka na alkhairai a cikinta, babu.
Amma ita wannan ma'aikatar ƙasa, ba gwamna ne da kansa ya dakatar da kwamishinan ba, saboda ana ganin cewar ya yi wasu kalamai da za su iya zama na tunziri ga al'umma?
Ibtila'i ba wanda Allah ba zai jarraba da shi ba. Wannan abu ne ya same shi, kuma su kansu wancan yan adawa sun yi abin da ya ninka ma na wannan kwamishinan so miliyan. Su wayannan ma ya kamata a ce tuni suna kurkuku. Abin da suka dinga yi na yan adawa wa'ancan tsohuwar jam'iyyar gwara ma na kwamishina, saboda al'ummar da suke cin abinci a wannan ma'aikata suna da yawa. Dan talaka shine a gaban mai girma gwamna. Kaga a baya mun yi roƙo akan yara makaranta, yanzu ka duba yanzu tituna in ka je fayau ba yara sun tafi makaranta, babal a cikin lungu. To mai girma gwamna cikin ikonsa yanzu da ya tashi sai ya ce to ilimi shi za a ba ta goma shi, aka ba ilimi 100% ma ba ma 50% ba a harkar bajet ɗin jihar Kano. Wannan abin son barka ne. Al'ummar jihar Kano, ku miƙe ku yi wannan bayan Allah addu'a, inda hali ma da yau ma a ce ma an tashi da azumi, a yi masa azumi na wannan abubuwa da yake na alkhairai. Kuma muna roƙon al'umma jihar Kano, ba a ga komai ba in dai akan talakan jihar Kano ne an fara ma yanzu.
Alhaji Mustapha Tinubu kenan, masoyin Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano. Gwamnan da ke shan yabo biyo bayan ƙoƙarin fidda 'yan fansho daga halin da suka samu kai na tsawon lokaci. Dalili kenan da Ibrahim Gannama ya ga dacewar jaddada godiya da samun gwamnatin Kwankwasiyya a Kano.
Dole mu gode wa Allah kuma mu yaba wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa ayyukan alkhairi da yake a jihar Kano. Kaga yanzu magana ta 'yan fansho a jihar Kano, mun gode wa Allah da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo lokacin da 'yan fansho suke bukatarsa, lokacin da al'ummar jihar Kano suke cikin wani hali, kuma yake ƙoƙarin fitar da su daga cikin kangin da suke. Allah, muna godiya da wannan gwamnati da ka bamu.
Yaushe 'yan fansho suka naɗa ka mai magana da yawunsu?
Mu fa al'ummar jihar Kano ne suka wakilta mu, duk abubuwan da aka yi na alkhairi mu zo mu gode wa mai girma gwamna. Abubuwan da mai girma tsohon gwamna ya dinga yi a jihar Kano su suka naɗa mu mu fito mu faɗa a gyara. Don haka muna gode wa Allah. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, wannan lokacin yabo ne, dole mu ci gaba da yaba maka. Ba za mu zauna muna biyewa wa'annan 'yan amshin shatar, 'yan igiyar zato ba, kuma in Allah ya yarda Gawuna zai zo ba da yadda Allah.
Amma baka gani an samu nasara a wannan kotun ta farko, baka gani ta biyun ma da kuka tafi nan ma kada nasara ta tabbata?
Injiniya Abba Kabir Yusuf shine gwamna yanzu, shine gwamna gobe, shine gwamna har 2027, daga nan kuma ya zarce zuwa 2031 da yadda Allah. Kuma tsarin Kwankwasiya zai ci gaba da dorewa. Muna godewa Allah. Mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ka ci gaba da haƙuri, al'ummar Najeriya na tare da kai. Kai ne zaka karɓi mai girma Bola Ahmed Tinubu a 2027 a matsayin shugaban ƙasa.
Kun shirya haka?
Kwarai da gaske, al'ummar Najeriya ba ka gani irin ayyukan alkhairi a jihar Kano ita ce siyasar Najeriya. Abubuwan da Kwankwasiya suke yi a jihar Kano shine zai taimake su wajen ɗora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso akan shugabancin Najeriya.
Ibrahim Gannama kenan, guda cikin matasan da ke yi wa jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya hidima a kafafen yada labarai.
Kuma yana wannan yabo ne a lokacin da su ma shugabannin ƙungiyar masu shirya fina-finai na MOPPAN ke ganin kakar 'ya'yan ƙungiyar ta yanke saƙa. Har ma Ismail Khalil Ja'in ke ganin ci gaban ya samu ne sakamakon kyakkyawan jagoranci irin na shugaban hukumar tace fina-finai Abba Almustapha.
Miƙa godiyarmu ga shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Honorable Abba Almustapha, bisa dama da ya bamu na mu je mu tantance 'ya'yanmu na wannan masana'anta ta Kannywood da kankin kanmu.
Menene abin yi masa godiya?
Dole mu masa godiya bisa damar da ya bamu, wanda mun daɗe a baya muna neman wannan dama kuma ba mu same ta ba sai a wannan lokaci.
Me yasa a bayan ba kwa samun wannan dama?
A baya dai mun yi iya bakin ƙoƙarinmu don ganin mun samu wannan dama, ba mu samu ba, amma yanzu alhamdulillah mun same ta. Da wannan nake amfani da wannan dama a madadin shugaban ƙungiyar masu shirya fina-finai ta jihar Kano, Ado Ahmad Gidan Dabino, yana kira ga ɗaukacin ma'abota wannan masana'anta, 'ya'yan wannan masana'anta, da su yi biyayya ga wannan tsari na zuwa a siyi fam a tantance waɗannan 'ya'ya na wannan masana'anta, wanda a yanzu haka an fara ana ci gaba da gudanar da wannan sai da fam ofishin MOPPAN da ke kan titin Biyu. Ba zai gudanar da harkar fim a Kano ba, saboda doka ce duk wanda zai gudanar da harkar fim sai ya zama na 'yantacce daga ƙungiyar MOPPAN, sannan ta tura wa gwamnati, gwamnati kuma sannan za ta yi aiki da wannan list ɗin da MOPPAN za ta bayar. Saboda haka duk wanda yake so ya ci gaba da gudanar da sana'arsa a cikin jihar Kano ya tabbata ya bi tsari na yin wannan registration. Da wannan nake kira ga mai girma gwamnan jihar Kano da ya waiwayi ta kanta wannan masana'anta, domin tana da buƙatar gudunmawa, tana da buƙatar tallafi na wannan gwamnati mai albarka.
Yayin da Ismail Khalil Ja'in daga ƙungiyar shirya fina-finai ta MOPPAN ke jinjina ga gwamnatin Kwankwasiya, shi ko Kamis Muhammad Sanka ya zo ɗauke da wani koke ga gwamnatin kan aikin wata gada da ya ce an jiyo ana shirin samarwa a birnin Kano. Bayan kuma a cewarsa akwai tarin matsalolin da suka damu al'umma da ya kamata a ce gwamnatin ta magance su.
Kamar da za a yi gada, to wannan gadan wani yake ba ita ce a ala ba, akwai abin da yake a ala. Gada a cikin birni yanzu ta ishe mu. A duba kamar su Maila, gashi nan suna kuka gada ta karye, amma kuma za ka ga ba ta ita ake, wata ake yunkurin yi. Shi muke so gwara a je can a yi musu gada. Mu nan wajen gani nake ba gada ce a ala ba, kamata ya nan bayan Karma nan wajen ya kamata a ce nan wajen an zo an gyara wannan hanya an mata hannu biyu, ya fi a ce an zo an ce za a yi gada a wajen. Kamar titin Malam Aminu Kano, shi ma nan wajen kamata a ce an yi hannu biyu an buɗa shi, shine al'umma za su amfana. Amma idan aka ce za a zo a yi gada a wajen nan, to akwai problem, ba dan kuma kuwa talaka zai sake shan wahala. Za a zo za a rushe rushe kamar da ake kuka a baya, gwamnatin baya ta yi rushe rushe. To kaga kamar wannan makaranta ita ma idan aka zo aka ce za a rushe ta, shi ma problem.
Ana ganin idan za a rushe din ai suna biyan diya ko?
Eh, ana biyan diya, amma abin da aka duba ka gani yanzu an je an rushe wannan makaranta, an zo an ce za a yi gada a wajen, wanda gadan nan da a rushe da a yi gada wanne ne ala? Shine abin da aka duba. Sai dai in ƙofa
Cunkoso ne yasa za a yi don mutane su samu sauƙin wucewa.
Ai a nan wajen babu zancen sun gabaki ɗaya, zaka ga titi ne mai yalwa, wanda kuma zaka ga ba injection ake samun problem a wajen ba, sai dai kawai ra'ayi na gwamnati abin da take ga za ta samu fasanta, to shine. Amma mu kukan mu muna duba al'umma Kano ne, kamar yadda mai gidan mu yake duba al'umma Kano, yana duba yadda suke shiga damuwa. To haka muke so mu ma lalle duk abin da muka gani za mu kawo kukan mu ga gwamnati, ita ce uwanmu, ita ce ubanmu, taimaka wannan gada ba ita ce ala ba, a je su Maila, su suke da cancantar da wannan gada.
Sumaila ne kai shi yasa kake son aje Sumaila?
A'a, ni ba dan Sumaila bane. Mu kamar yadda na gaya wa mai girma Shak Malam Ibrahim Khalil, yana duban me al'umma Annabi suke so, me za a sawa al'umma Annabi sauƙi, shi yasa mu ma muke so duk abin da mu gani mu kawo kukan mu ga gwamnati.
Da kalaman na Kamis Muhammad Sanka mu tsallaka jihar Jigawa domin ɗaukar saƙon Faisal Jazuli Kazaure da ke cewa tun daga farkon kamun ludayin Excellency Umar na Ɗan Moɗi, al'umma suka fahimci salon gwamnatinsa ya bambanta da na sauran.
Zuwa yanzu mutanen jihar Jigawa sun san ina gwamnatin jihar Jigawa ta sa gaba ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Dan Modi. Mai girma gwamna yana yin ayyuka daidai da bukatun al'ummar jihar Jigawa, kuma dama mun gaya mutanen jihar Jigawa idan Allah ya ba Malam Umar Namadi Dan Modi gwamna, zai zama gwamnan al'umma, zai yi ayyuka daidai da bukatun mutanen jihar Jigawa, sannan zai kamanta a shugabancinsa. Zuwa wannan lokacin mutanen jihar Jigawa suna kwana cikin alheri a jihar Jigawa. Alhamdulillah, mai girma gwamna ta kowane ɓangare da babbaka aiki ake zubo mutane Kan alheri ake. Mai girma gwamna, muna maka fatan alheri. Sannan ɗaya ɓangaren namu na 'yan siyasa, mu saka haƙuri na farko kenan. Sannan mu gode wa duk mutumin da zai fito ya kare mutuncin gwamnatin mu. Sannan mu gode wa mutumin da zai fito ya ce gwamnati ta gyara guri kaza akan abin da zai zama alheri ga mutanen jihar Jigawa. Na ji Babawo Kazaure ya fito ya faɗi alherin gwamnatin jihar Jigawa. Wasu daga cikin mu a jam'iyya suna ƙoƙarin su cin masa, suna cewa gwamnati wai mai Babawo dan antifati ne, Babawo yayi kaza. To me yasa lokacin da Babawo yake fito yake tallata gwamnati, yake taya mu tallata Malam Umar Namadi Dan Modi, ba ku fito kun ce daina ba? Sai yanzu dan mai girma gwamna kawai ya ga a'a, da wasu jami'an gwamnati suna ganin kila Babawo ya ba gwamnatin jihar Jigawa, me zai hana ma a janyo shi ciki? Shine aka yi laifi. Me yasa ku ba ku fito kun ci gaba da bunƙasa ayyukan alherin gwamnatin jihar Jigawa ba? Mu a siyasance, a jam'iyyance, a ɓangaren Malam Umar Namadi Dan Modi, duk wanda zai fito ya kare mai girma gwamna, zai faɗi alherin mai girma gwamna, muna tare da shi, kuma mun yi na'am da shi, muna masa lale marhaban a tafiyar mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi. Gwamnan jihar Jigawa ne. Yau idan fitowa aka yi aka ce a yi gyara guri kaza, shi ma muna na'am da shi, za mu ba gwamnati shawara. Kuma gwamnan al'umma ne, gwamnan da mutanen jihar Jigawa suke alfahari da shi ne. Gwamna zai saurare mu kuma zai saurare su. Babu laifi dan mutum ya fito ya bunƙasa ayyukan alherin gwamnati, kuma dan gwamnati ta kyautata masa, wannan daidai ne.
Faisal Jazuli Kazaure kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Jigawa. Masu sauraro, mu sake komawa kan ƙurar da ta biyo bayan fitar kalaman tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa Atiku Abubakar, wanda kamar yadda aka ji tun a farkon shirin, cikin kunshin saƙon na wazirin akwai shawarwarin da Farfesa Kamil Sani Fagge ke ganin na iya kaiwa ga taimakawa ci gaban demokuraɗiyyar wannan ƙasa. Sai dai kuma tsarin karɓa-karɓa a tsakanin shiyoyi shida na ƙasar nan na daga cikin manyan ababen da a cewar shehin malamin na iya kasara 'yan matashiyar demokuraɗiyya da muke riritawa.
Sai kuma abubuwan da za su dagwalgwala al'amura shine yadda ya ba da ƙarfi da bayani akan cewa kamata ya a dawo a ɗauki irin tsarin nan na karɓa-karɓa na shugabanci tsakanin shiyoyin nan guda shida na Najeriya. To a gaskiya an kalli wannan abu ne wanda yake da matsaloli da yawa. Na farko dai, wannan baya cikin tsarin mulkinmu, domin shiyoyi shida ɗin nan ba su a cikin tsarin mulki. Abinda tsarin mulki ya ba da shine jihohi 36 da Abuja. Da haka kaga wannan abu a dokance ma abu ne wanda za a ce ya ci karo da tsarin mulki. Sannan abu na biyu kuma, wannan shawara ta ci karo ma da tsarin demokaradiyya, domin a demokaradiyya iko da 'yanci da komai yana hannun mutane. Ma'ana mutane su suke da wuƙa da nama a batun yadda za a gudanar da gwamnati, kuma su suke da wuƙa da nama a kan wa za su zaɓa, wa suka ga ya cancanta ya jagoranci al'amuransu. To amma wannan shawarar tasu, abin da take nuna kamar demokradiyya kawai ta fi damuwa da shugabanni ne, ba ruwanta da jama'a. Sannan kuma wannan shawara ta ci karo da demokradiyya, domin yadda ya ce idan an yi kuma a canza tsawon mulki ya zamanto shekara 6 wa'adi ɗaya. To kaga wannan da farko dai zai ba da dama ga shugabanni su kama karya. Idan mutum ya san an zaɓe shi tsawon shekaru 6, duk abin da zai zauna a kan karagan nan har tsawon shekaru 6. In amma an yi ƙoƙarin tumɓuke shi na tsige shi, to tun da yana da ƙarfin kujera zai san inda zai yi ya ci gaba har sai tsawon wannan shekaru 6. Sannan kuma idan aka ɗauki shi batun karɓa-karɓa ɗin, don kai lissafi abin da zai haifar da rigingimu shine cewa ji wani ɓangare, misali shiya ɗaya idan ta yi mulki, sai bayan shekaru 36 sannan mulkin zai sake dawowa. Da haka kaga koda da akwai mutane wanda suka cancanta, idan ba lokacin su ba ne ba za a ba su ba. Za haka sai mu karke da zaɓen kawai wanda yake ɓangaren su ne yake da shi, ko da ya cancanta ko bai cancanta ba. Sannan babban hatsarin kuma shine cewa idan ka lura, duk kowace shiya tana da jihohi a cikinta. Mafi karanta ita ce jihar ɓangaren kudu maso gabas mai jihohi 5. Idan ka zo misali kamar mu ɓangaren mu na nan na arewa maso yamma, kaga muna da jihohi 7 a cikin wannan ɓangare. Yanzu misali wanda ya ƙare shugaban ƙasa na ƙarshe na kusa-kusan nan shine shugaban ƙasa a Buhari, wanda ya zo daga jihar Katsina. To idan ka ɗauki wannan shawara ta Atiku na cewa a shiya shiya, abin da zai faru shine cewa kaga na Na farko dai, shiyar misali nan ta arewa maso yamma ba za ta sake tsayawa da batun shugaban ƙasa ba sai bayan shekaru 36. Sannan kuma ita jihar, tunda shiyar tana da jihohi bakwai, to kaga kowace jiha sai ta tsaya tsawon shekaru 36 ka yi so bakwai. Da haka misali ita kaman Katsina da ta ƙare kwanan nan, abin da zai faru shine in an ɗauki wannan shawara, ba za a ce za a waiwayi Katsina ta ba da ɗan takara ba, saboda sauran jihohin su ma za su so, sai an yi shekaru 142 kafin a ce ya dawo damar ita jihar Katsina.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango, sai ragowar abokan aiki da suka taimaka wajen kammaluwar shirin. Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.